Bara mu duba wani farmaki mai ban tsoro wanda ba wai ya faru ba ne farat ɗaya. A'a, wani shiri ne da aka ɗauki kwanaki ana ƙulla shi. A nan muna magana ne akan wani sabon sansanin sojin Isra'ila wanda aka kafa a garin Albayyada. Isra'ila ta yi yunƙurin kafa wani sabon sansani da tunanin cewa ta ɓoye shi daga idanun duniya, amma ashe daga sama ana lura da komai. Wanda a cikin abin da bai kasa da minti 15 ba aka fara hasko faifan bidiyon da jiragen leƙen asiri suka ɗauka. Kyamarorin sun ɗauki komai daki-daki, tun daga motocin yaƙi, wuraren ajiyar makamai, abincinsu, har ma da zirga-zirgar sojojin. Ba su yi gaggawa ba, sun yi amfani da wani irin haƙuri na ƙwarewar yaƙi mai cike haɗari, wanda masu sauraro, a nan ne matakin farko ya fara, inda aka samu wani ba ta kashi da manyan bindigu kai tsaye a cikin wannan sansanin. Amma sai dai ƙungiyar Hezbollah sam bata tsaya a nan ba. Bayan ruwan bama-bamai da kuma fuskantar juna da aka samu tsakanin sojojin Isra'ila da kuma sojojin Hezbollah, jiragen leƙen asiri sun sake komawa domin duba sansanin, neman wuraren da za su sake kai wa hari, sannan kuma da farautar motocin yaƙi da tankokin da suka rage. Wanda da isar jiragen kuwa suka yi wa sansanin diran mikiya. Abin ya zama wani abin kallo mai sa shauƙi, a lokaci guda kuma mai tayar da tsigar jiki, saboda hare-haren da suka zo a jere sun ruguza wannan sansanin baki ɗaya. Amma sai dai masu sauraro, wannan farmakin ya zama wani tamkar saƙon gabatarwa ne kawai wanda ke ɗauke da wani babban farmaki mai ban tsoro a bayansa. Hezbollah ta samu nasarar tsallake dukkan waɗannan matakan na tsaron sojojin Isra'ila masu sarƙaƙiyar gaske, tun daga na'urorin hangen nesa wato radars, tsarin kariyar sararin samaniya wato Iron Dome, da na'urorin daƙile sadarwa, gaba ɗayansu sun zama marasa amfani. Wanda masu sauraro, sirrin ya ta'allaka ne akan wani makami mai saukin kuɗi amma kuma mai haɗarin gaske. Muna magana ne akan jirage marasa matuƙa na ƙunar baƙin wake waɗanda ake sarrafa su da zare mai amfani da haske, wato fiber optics. Masu sauraro, ku yi tunanin jiragen da sam ba sa amfani da hanyoyin sadarwa na zamani, wato irin na kalaman rediyo wanda ake iya toshewa ko kuma dakatarwa. Waɗannan jirage ana sarrafa su ne da wata ƙaramar waya ta fiber optics wanda take kaiwa tsawon sama da kilomita 20. Sai dai tambaya shine, me hakan yake nufi a fagen yaƙi? Ma'ana, jirgi ne da baya fitar da wani sauti, baya amfani da wata fasaha mai sarƙaƙiya da ake iya gano ta, sannan kuma ba a iya masa kutse a dakatar da shi. Wanda wannan ya maida shi wata irin fatalwa ta gaske a sararin samaniya. Fatalwar da ta hallaka wani sojan Isra'ila mai suna Nuhura Liza a kusa da garin Deville lokacin da jirgin ya fasa motarsa ta yaƙi wadda ta zo domin kwashe waɗanda suka ji rauni. Wanda a yanzu masu sauraro, wannan makami ya haifar da wata babbar girgizar ƙasa a cikin fadar gwamnatin Isra'ila. Isra'ila ta ware maƙudan kuɗi cikin gaggawa da suka kai har dala miliyan 70 domin kafa wani kwamiti na musamman wanda aikinsa kawai shine lalubo mafita a kimiyyance game da waɗannan jiragen. Amma sai dai har yanzu dabarun da suke amfani da su na gargajiya ne, kuma abin dariya ne ma ga mai kallo. Dabarun sun haɗa da rage yawan cunkoso da dakarunsu suke yi da kuma yin harbi barkatai a sararin samaniya a lokacin da jirgin ya zo kusa da su, kai har ma abin ya kai su ga saka ragar ƙarfe a saman motocinsu na yaƙi kamar masu farautar tsuntsaye. Wanda a yanzu wannan wata ya zama watan fatara ga sojojin Isra'ila a fagen yaƙi. Sai dai babbar asarar ba a motoci da rayuka kawai take ba. Babbar asarar da ke cin kashin bayan sojojin Isra'ila yanzu ita ce asarar ƙwarin gwiwa, wato psychological loss. Abin da ya fi haukata Isra'ilawa a yau shine yadda ɗaukar bidiyoyin abubuwa ke fitowa duniya na kallo. Kyamarar da aka makala a jikin waɗannan jiragen tana haska ƙarshen lokacin da ya rage gab da tashin bama-bamai. Jirgin Ababil yana shawaginsa cikin walwala a saman sansanin sojojin Isra'ila wanda yake a Almanara. Yana hango abin da zai kai wa hari, sannan ya yi ƙasa-ƙasa kaɗan ya kuma je ya daki wannan abin. A ƙasa kuma, kamar yadda kuke gani, ga wani sojan Isra'ila wanda ya cika jikinsa da sabbin makamai na zamani domin fafatawa a wannan fagen. A yanzu kuma yana sane da cewa mutuwar tana sama tana bibiyar shi. Yana gudu a rikice don ganin ya tsallake rijiya da baya. Amma kyamarar tana bin sa, tana ɗaukar yadda ya firgita, yadda yake haki kafin jirgin ya tarwatse a jikinsa. Masu sauraro, A yanzu waɗannan faifan bidiyo ne suke karaɗe shafukan sada zumunta. 'Yan jarida da masu rajin kare haƙƙin bil'adama sun yi matuƙar mamaki. Wannan gagarumar gazawar ta sojojin Isra'ila tana tona asirin ƙaryar da shugabanninsu suka jima suna yi wa duniya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu yana ta zuba maƙudan kuɗaɗe ga masana fasahar da za su iya daƙile wannan barazana. Amma sai dai kuɗinsa suna tafiya a iska ne kawai. Jirage kuma na ci gaba da kakkashe sojojinsa, alhali yana tsaye yana kallon su. Wannan yaƙin baɗinin yana sanya sojojin Isra'ila ɓoyewa ko da a ce ba su ga waɗannan jiragen ba. Suna shiga ramuka domin ɓuya saboda tsoron wannan fatalwa marar ƙara. Wanda masu sauraro, a cikin ƙasa da awanni 24 kacal, ƙungiyar Hezbollah ta sanar da cewa ta ƙaddamar da hare-haren soja sama da guda 28 daban-daban, tare da ruwan makamai masu linzami, lugudan wuta da manyan bindigu, jiragen ƙunar baƙin wake da suke harbawa a garuruwan Deir Siryan, Deville da kuma Rashaf. Amma duka waɗannan abubuwan tamkar wani shimfiɗa ce kawai domin kai wani babban harin da zai gigita su. Wanda a nan ne muka iso ga wani babban muhimmin batu a wannan tsokaci namu, wato wani abu da ke nuna ci gaba mai haɗari a wannan yaƙin da ake. Masu sauraro, abin da ya faru a wannan watan, wato watan Mayu, ya sake canza wasan baki ɗaya. Isra'ila a yunƙurinta na mayar da martani da kuma sake tsara dabarun yaƙinta, ta kafa wani sabon ofishin bayar da umarni ga bataliya ta masu sulke mai lamba 401. Suna zaton wannan ofishin zai zama maɓuya kuma ya zama mai nisa ga idon ƙungiyar Hezbollah. Amma sai dai idanun mayaƙan suna can gefe suna lura da komai. Jiragen leƙen asirin sun yi simame zuwa wannan sabon ofishin, inda suka ɗauko bidiyon motoci, gine-gine da kuma kowanne lungu a inda sojojin suke zaune. Mintuna kaɗan bayan haka komai ya fara canzawa. Ba wai jirgi ɗaya ba ne, a'a, jirage ne na ƙunar baƙin wake suka tafi a matsayin gungu guda ɗaya. Bayan harin farko kuma mun ga yadda suka ɗauki cikakken bidiyon yadda suke kwashe mutanensu cikin gaggawa a gine-ginen da aka kai wa harin cikin yanayi na tashin hankali da kuma fargaba. Ana ajiye motocin yaƙi a rikice cikin matuƙar sauri, sannan cikin 'yan mintuna kalilan su kwashe mutanen su saka a cikin motocin. Kamarar ta hasko wani babban sojan Isra'ila yana neman hanyar tserewa domin ya ceci ransa. Wannan hari ba wai an kai shi hakan nan ba gaira ba dalili ba ne. A'a, wani tabbataccen hari ne kai tsaye kan ɗakin sarrafa dakarun bataliya ta 401. An daki ainihin cibiyar bayar da umarni, sannan sai hari na biyu ya biyo baya domin ƙarasa sauran abin da ya rage, kuma don su tabbatar da cewa wuƙa da nama gaba ɗaya ya koma hannun ɓangare ɗaya ne. Wanda sakamakon ya zama fuskokin na'ura sun nuna yadda ake gudanar da gaggawar kwashe waɗanda suka ji rauni cikin tashin hankali zuwa asibitin Rambam. Sannan bayanan da ke fitowa tare da waɗannan al'amura suna nuna wata gagarumar matsala mai nauyi wadda sam ba a yi tsammanin ta ba. Daga cikin kuma waɗanda aka kwashe a waɗannan har-hare akwai shi kanshi kwamandar bataliyar ta 401. Wanda yanzu masu sauraro, abin da muka gani tare da ku ba wai abin nuna ƙarfi ba ne kawai. A'a, tarihi ne sabo da ake rubutawa a fagen yaƙi. Tun daga Albayyada zuwa Almanara, har ma da zubar da kwarjinin bataliya ta 401 mai motocin sulke, duka duka wani abu ne da ya kamata a yi masa fasali a cikin wannan sabon littafin tarihin. Muna fuskantar sojojin da ake cewa su ne suka fi ƙarfi a yankin baki ɗaya, amma a yau gashi suna gujewa jiragen da sam ba sa ƙara, waɗanda ake haɗa su da wayoyin kwalba, wato fiber optics. Sannan kuma ana ɗaukar shaidar da ake nuna wa duniya na rashin nasararsu a cikin sauti da kuma bidiyo. Kuma tambaya a ƙarshe shine, idan har wannan shine abin da ake ciki a yau na faɗuwar manyan sojojin Isra'ila wanda suka cika jikinsu da kayan zamani na fasaha, to kuma me gobe za ta haifar? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.